Bismillahir Rahmanir Rahim. Ci gaba da huruful hija'iyya daga inda muka tsaya. To, harafi wanda za mu ci gaba a kan shi shine harfin lam. Kenan ana rubuta shi, kuna ganin shi haka kamar ɗan kulki, ɗan lauje. To, ana kiran shi la, la, la. Kenan rubuta ta bai da wahala. Kawai za ku yi kulki ne kuma ya lanƙwasuwa haka kamar lauje, shi kenan. La, la, kun ganta ga ta nan. Kenan in aka sa mata fataha, muka ce za mu dinga sa fataha don mu sauƙe ma mutane. La, sai mu mata fataha, ana kiranta lamun. In aka mata fataha sai yayi sauƙin gayi, shine sai mu ce la. La kenan, sai mu ci gaba. Sai ma, mimun, ana rubuta ta haka ko kuma an rubuta ta haka. Duka wannan kalar rubutu ne da ake mata. To, ita wannan tana da muhimmanci sosai. Ba zan laƙana ta da komi ba, ba don komai ba sabida da ita aka fara rubuta sunan Muhammad. Kenan tana da muhimmanci sosai na mu fahimce ta. Mim, ma, wannan sunan Muhammadu da ita aka fara rubuta shi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan ma gata, kun ga yadda take. Kenan in kuna son ku san wani harafi ne aka fara rubuta sunan Manzon Allah da shi, to kun dai gan shi gashi. Ma, za ku yi ɗan zero sai kawai ku ja. Wasu kuma za su yi ɗan zero sai su ja ta haka. To, ma kenan. Mun fahimta? Ma. Sai harafi na gaba, shi kuma kwano ne, sai na ɗashi guda a sama. In kun tuno, sai da muka yi kwano wajen uku masu ɗashi-ɗashi daban-daban. In kun tuno, muka yi ɗashi guda ƙasa muka ce amba, wannan ba kenan. Muka yi ɗashi biyu muka ce tuwo, ta kenan. Muka yi ɗashi uku muka ce tuwo mai ƙarfi, sa kenan. To yanzu mun haɗu da kwano amma da ɗashi guda sama. To shi ya za mu kiran shi? Shi kuma wannan, domin ku fahimce shi kuma ku bambanta shi da sauran, tuwo ne aka zuba, amma dai nan ba tuwo ba, nama ne aka zuba. Sabida shi kun san nama akan zuba shi kaɗan ne ba da yawa ba. Ko ka taɓa ganin an yi dafa nama gida an cika shi kamar yadda ake cika tuwo? To kenan shi yasa bai kai ta ba. Kenan nan nama ne, kenan na, na. Yanzu kun ga mun bambanta su. Wannan ba, wannan ta mai ɗa biyu, wannan kuma tha mai ɗa uku, wannan kuma na. To wannan shi ne muke da nan. Ban kenan wannan muka ce la, ma, sai kuma na, na. La gashi kamar lauje. Ma muka ce ku riƙe, tana da muhimmanci. Muhimmancin shi ne ba muhimmanci na falala ba. A ina nihin wanda yake son ya san wani harafi aka fara rubuta sunan Manzon Allah da shi, to wannan ne. Ma, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma. Wannan kuma na, na. Ta kuma kuna gani kenan ɗan nama ne aka aza sama gashi. Sai mu tai gaba, sai wannan da kuke ganin ta haka, ita kuma ana kiranta wa. Wawun ce haka mata fataha sai mu ce wa. Wa. Kuna gani? Haka kawai za ka yi, shi kenan. Haka ɗan yi zero haka, kawai sai ka lanƙwasa ta. Shi kenan, ita kawai ba ta da wani shan kai. Wa, wa. Idan muka mata fataha sai wa. Sai harafi na gaba, shi kuma ana kiran shi ha, ha. Galibi za ka iya yin ɗan zero kawai sai ka yi haka. To gashi, ka rubuta shi. In kuma kana so ka yi still irin wasu suna haka. Wasu za ka gan shi za su yi haka, za su yi haka, sannan kuma su yi ƙasa a rubuta shi. Muna fahimta? Wasu su rubuta shi haka. Kana ganin shi ƙarshen rubutu.
Wasu suna rubuta shi haka, wasu kuma su yi mishi ɗan zero kawai. Duka dai wannan ana kiran shi mi? Ha, ha. Tana hitawa kusan ka ce daga cikin gaba. Ha, ha. Kenan ba ha ba, ba ha ba, amma mi? Ha, ha. To, Allah ya sa mu dace. Daga ha sai mi? Sai lam alif. Kenan mun yi wannan muka ce ha, sai wannan lam alif. Meye lam alif? Lamun ce dai wannan da muka gani da farko gata, muka ce kan laushe. Ita dai ce gata lamun, sai muka ƙara mata alif. Alif ai shi ne muka gani da farko ko? A. To shi ne wasu za ku ga sun rubuta ta haka lam alif. In kai fataha sai ka ce la, la. Ana kiranta lam alif. To wajen iya rubutu ne shine in kai lamun, to yanzu ka yi alif haka a karkace. Kuna gani? To sai ka ja alif kin ya wuce. Shine don iyawa, sai nan su kuma sai ka haɗe su. To shi kenan ka yi lam alif. Kenan na zo na yi lam sai in haɗe su. Shine lam alif. Muna fahimta? Bancin lam alif muna da hamza. Hamza mun ganta in kuna tuna lokacin da muka yi alifin muka ce in muna son mu kyautata rubutun alif mu aza mata hamza sai mu ce a. To kun ga hamza ga ta nan ta sake hutawa. Kenan a ba sai mun maimaita ta ba. Ita ɗaya ana iya rubuta ta haka gashi. Sai harafi na ƙarshe shine ya. Ita kuma kuna ganin yadda take haka. Sai ka mata ɗan ɗa biyu a ƙasa. Ya'un ya aka mata fataha sai a ce ya. Ya, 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 ya. Da fatan Allah ya sa mu fahimta. Kenan wannan muka ce ya. In ban manta ba, wannan muka ce tana kama da lauje. La, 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 la. Wannan kuma fa ma, ma muka ce da ita ce aka rubuta sunan, aka fara rubuta sunan manzon Allah. Ma, ma, ma. Wannan muka ce kuma gashi ɗan kwano ne, ɗan nama guda a sama. To kenan na, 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 nama ko na, yawwa. Sai wannan muka ce ta kuma wa, wa, wa. To sai wannan ha, ha, ha. Sai lam alif ana cewa in an yi fataha kenan mu ce la, la, a ja, la. Wannan kuma hamza ce ana kiranta a. Sai kuma wannan ya'un an mata fataha mu ce mata ya, ya, ya. Kenan la, ma, na. La, ma, na. Wa, ha, la, a, ya. Wannan muka ce la. Ana ganin ta kawai lauje ko? Wannan muka ce da ita aka fara rubuta sunan manzo alaihi salam. Ma. Wannan muka ce ɗan nama sama. Na. Wannan muka ce wa. Wannan kuma ha. Ha. Wannan kuma ha. Lam alif. La. Wannan kuma ha. A. Hamza ce. Wannan kuma ya. Allah ya sa mu dace.